A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa a wannan lokaci a wannan kafa mai albarka ta Nurul Haq a cikin shirinmu na juyin juya halin musulunci na Iran kashi na uku. A yau zan magana ne akan yanayin yanda aka kafa constitution ɗin ƙasar tun daga ma lokacin da aka ba ƙasar suna, wato aka canza sunan ƙasar aka maida shi Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Abu mai mahimmanci na farko, bayan an kafa wato Jamhuriyar Musuluncin, an kafa wato an yi juyin juya halin, to abu na gaba da ya faru shine referendum da aka yi. Aka ce kowa ya zo, da aka zo aka ce mutane suna ta murna suna cewa an kafa daular, yanzu a kafa daular musulunci. Ayatullahi Imam Khomeini ya ce ba mu da haƙƙin da za mu zaɓa ma mutane ko kuma mu kafa ma mutane jamhuriyar musulunci har sai su da kansu suka ce suna so. Aka ba da wasu 'yan kwanaki akan kowa ya je ya kawo abin da irin tsarin da yake so a yi, wanda hakan ne ya sa wasu suka je suka kawo, kowa ya je ya ta tunani, kowa ya je, wasu su ce demokaradiyya, wasu su ce ga su nan dai ga su nan dai, wasu suka kawo tsari suka ce tsarin musulunci, kowa dai kawo dai irin ra'ayin shi, wanda da ƙarshe aka samu cewa mafi rinjayen ƙasar wato sun zaɓi a jamhuriyar musulunci ne, sun zaɓi a bi tsarin musulunci, wanda a lokacin ne sai yake Ayatullahi Imam Khomeini ya ce to alhamdulillahi yanzu ne aka samu damar da za a kafa ko kuma ake da haƙƙin da za a kafa gwamnatin musulunci a ƙasar Iran. To muhimman abubuwa da suka faru akan an zo wajen cewa wane suna ya kamata a ba ƙasar, a maida ma ƙasar, wanda aka yi ta muhawara akan wannan, wasu su ce jamhuriyar demokaradiyya ta Iran, wasu su ce jamhuriyar musulunci ta Iran. Aka yi dai ta abubuwa dai daban-daban, aka yi ta dai taƙaddama, wanda a lokacin wasu suka ga cewa don me za a ce jamhuriyar musulunci, sunan musuluncin nan da aka sako a ciki wanda shi ne zai sa a iya mai da ƙasar saniyar ware ita Iran ɗin, sannan kuma a sa mata takunkumai, a ƙaƙaba mata takunkumai, daga baya ma har a durƙusar da ita, har a ruguza ta, wanda haka wasu suke kallo kenan, wanda kuma a ciki har da waɗanda ma su ma da su aka kafa wato juyin juya halin. Akwai waɗansu waɗanda suka riƙa wasu tunaninnika daban-daban. To daga ƙarshe dai wannan taƙaddama dai bata zo ƙarshe ba, sai da aka je gaban Ayatullahi Imam Khomeini da wannan magana. Ayatullahi Imam Khomeini ya ce babu wani suna da ya fi dacewa da wannan ƙasar face Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Duba da cewa an kashe mutane, dubban mutane gabanin wannan ko kuma kafin a tabbatar da wannan wato daula ko kuma in ce wannan juyin juya hali. Kuma waɗanda suka ba da jinanensu sun ba da ne domin musulunci. To don haka babu wani suna da ya fi dacewa da wannan ƙasa shine Jamhuriyar Musulunci. Kuma maganar cewa wai dan an sako sunan wato musulunci a cikin ƙasar, kamar a ce jamhuriyar musulunci, sunan musuluncin nan da ya fito ciki zai sa a mai da ƙasar saniyar ware ko kuma a ruguza ta, wannan dogaran yana ga Allah, da Allah, ga Allah muka dogara. Allah shine mai yin komai, Allah kuma shine zai kare wato jamhuriyar musuluncin. Da haka a je a kan jamhuriyar musulunci ta Iran. Wannan shine magana ta ƙarshe da Ayatullahi Imam Khomeini yayi, ya raba wato wannan taƙaddama ko kuma muhawara da aka yi ta yi, wato wanda shi ne mataki na ƙarshe da ya ba da wannan suna ya ce shi za a sa, to shi kenan aka kai ƙarshen wannan taƙaddama. To abu na gaba shi ne da aka zo wajen rubuta constitution ɗin ƙasar. To da farko dai sai aka ga cewa al'ummar ƙasar Iran, mutanen Iran sun kai miliyan 80 da wani abu. Sai aka ce to a cikin 80 da wani abun nan kaso 96 na al'ummar Iran musulmai ne. A cikin kaso 96 nan musulmai, in aka cire kaso 96, kaso 4 kuma shine akwai Yahudawa a cikin waɗannan kaso 4ɗin, akwai wato Kiristoci, akwai ɓangaren masu irin bautar wuta. To sai aka ce to a cikin waɗannan kaso 86 ɗin na musulmai, kaso 90 kuma a cikinsu duk mabiya wato mazhabar Ja'afariya ne, wato 'yan Shi'a Isna Ashariya, mabiya limamai guda 12. To a nan kuma sauran wancan kason, kaso 6 ɗin na cikin kaso 96 musulmai, kaso 6 kuma bayan su 'yan Shi'a sun ɗauki kaso 90, sauran kaso 6 kuma shi ne sauran mazhabobi, da mazhabar Shafi'i da mazhabar wato Imam Hannafi da mazhabar Imam Shafi'i. To shi ne. To sai aka ce to tun da dai kaso 90 na mutanen, kaso 96 musulmai ne, kuma kaso 90 na musulman 'yan Shi'a ne, wato masu bin mazhabar Ja'afariya, masu bin imamai, limamai guda 12, to za a gina ko kuma za a kafa tsarin ne akan cewa shugaban ƙasa dole ya zamo a cikin wannan mazhaba mafi rinjaye, wato mazhabar Ja'afariya, 'yan Shi'a cikin 'yan Shi'a, wato masu bin mazhabar Ja'afariya kenan. Tare kuma da kiyaye haƙƙoƙin dukkanin waɗanda suke a ƙasar, kama tun daga wancan ɓangaren na waɗanda ba ma musulmai ba, waɗanda ba su ne ma suke da kaso bai huɗu ba na al'ummar ƙasar, da Kiristoci da 'yan Zardosh masu ga su nan dai, ga su nan dai, wato 'yan Zardosh kenan masu bautar wuta da kuma masu sauran dai addinai da Yahudawa. To tare da kiyaye dukkan haƙoƙinsu, da kuma nan ɓangaren musulman, ɓangaren masu bin wasu mazhabobin da mazhabobin su Imam Shafi'i da Imam Hannafi, to duk za a kiyaye waɗannan haƙoƙin nasu, dole dole a kiyaye haƙoƙinsu. To sai aka zo kuma wurin tsare-tsaren kundin tsarin mulkin. Da aka zo wurin tsare-tsaren kundin tsarin mulki sai aka kafa majalisu guda biyar. A majalisu guda biyar ɗin nan akwai majalisa ta farko da ake ce ma majalisar shura. Ita ce majalisa ta wakilai, kamar wasu ƙasashen za a iya cewa sanatoci. Su ne waɗanda za su ke wakiltar, za su fito takara, a yi zaɓe, a zaɓe su, su zo su wakilci al'ummarsu, al'ummar yankunansu. Kuma a cikin wannan majalisa za a samu kowane ɓangare na addini, kama tun daga ɓangaren Kiristocin da Yahudawan da kowa da kowa dai za a iya samun shi a wannan majalisa. Sannan da ɓangaren musulman ma za a iya samun sauran ɓangarori na Sunni da kuma Shi'i, duk za a iya samun waɗannan ɓangarorin. Wato su za su zo su wakilci al'ummarsu, yankunansu, daga yankunansu za a zaɓe su, su zo su wakilci al'ummarsu. Ita ce majalisar shura kenan. Kamar yadda na ce, idan a wasu ƙasashen ne za a iya ce musu sanatoci. To a wannan majalisa aikinta shine ta zo ta yi tsare-tsare, ta tsara wato dokoki da kuma tsare-tsaren ƙasar. Wanda in ta yi haka, ta tsara waɗannan dokoki da ta shimfiɗa da kuma tsare-tsare dai, sauran tsare-tsare na ƙasar za ta tura ne zuwa majalisa ta gaba wadda ake ce majalisa ta biyu kenan, ita ce ake ce ma Tamfis, majalisar Tamfis ake ce mata. Ita kuma wannan majalisa majalisar ministoci ce da shugaban ƙasa. Wato za a iya samun cewa kamar irin su ministan harkokin waje da dai sauransu, da kuma shugaban ƙasa da mataimakin shi da sauran dai tawagar shugaban ƙasa da ministoci. To akwai kuma majalisa ta uku wadda ake ce ma majalisa, wato ita ce majalisa da ake kiranta da Siyanatu Dastor ake ce mata. Ita wannan majalisa tana da mutane ko kuma in ce mambobi guda 12. A cikinsu dole su zama mutum 12n nan dole su zama masana shari'a, masu tsananin sanin shari'a. Kuma dole zai zama cewa wato masana shari'a da kuma fiƙihu na addinin Musulunci. Sannan kuma dole zai zama shida daga cikinsu manya-manyan ayatollah ne, wato wani ilimi ne wanda ake kaiwa mai matuƙar, wato wani zurfin ilimi ne ake kaiwa na sanin addini da fiƙihu da kuma shari'a ta Musulunci. To dole zai zama shida daga cikin waɗannan 12n ayatollah ne, sun kai matsayin ayatollah ɗin nan. Sannan kuma ɗaya daga cikinsu dole ya zama cewa shine alƙalin alƙalan ƙasar gaba ɗaya. Shine zai zama alƙalin ɗaya daga cikinsu dole ya zama cewa alƙalin alƙalan ƙasar ne gaba ɗaya. Wannan majalisar ita aikinta shine ta riƙa kula da kuma lura da dukkan ɓangarorin gwamnati da kuma sauran majalisu na ƙasar da dukkan ɓangarori na gwamnatin ƙasar ta Iran. Sannan kuma su tabbatar da cewa ɗan takara wanda zai fito takara, su tabbatar da cewa ko kuma su tantance 'yan takara, 'yan takarkaru, kuma su tabbatar da cewa wato ya cancanta ya tsaya takara har a zaɓe shi, tun kafin ma a zaɓe shi. Sannan kuma su ne ke tantance ma ɗan takarar ma tun kafin a zo kan screening, kafin a zo kan screening ɗin su ke tantance shi, su tabbatar da cewa ya cancanta ko bai cancanta ba. Idan ma bai cancanta ba, to ba ma zai tsallake wannan tantancewar tasu ba. Wato duk ɗan takarar da zai zo su tantance shi daga ina yake, waye shi, ya cancanta ko bai cancanta ba. To su ne masu yin wannan. To sannan kuma su ne za su shimfiɗa wato tsare-tsare da kuma lura kamar yadda na faɗi, kamar yadda na faɗa, da sa ido akan harkokin wato gwamnati da kuma kula da 'yan takara da sauran kuma majalisu na ƙasar. Su aikinsu kenan. Sannan akwai majalisa ta gaba wadda ake ce ma majalisar wato ana ce mata, ita wannan majalisa ita ce majalisa ta huɗu kenan. Ana ce mata majalisar Tashkhis Maslahatun Nizam ake ce ma wannan majalisa ta huɗu kenan. Ita wannan majalisa ita ma ƙwararru ce za a sa, waɗanda su ma manya-manyan malamai ne za a sa, da kuma manya-manyan masana shari'a da kuma ɓangarori na siyasa da addini. Ita wannan majalisa ita majalisa ce da take duba maslahar ainihin shi kundin tsarin mulkin ƙasar Iran ɗin. Kuma aikinta idan aka samu wata taƙaddama ko kuma aka samu wani rashin fahimta wanda kamar wata majalisa a kamar ko majalisar shura Da majalisar Siyanatul Dastor sun samu wani kamar rashin, kamar a ce an samu wata taƙaddama ko kuma an samu wani rashin daidaito, kamar majalisar shura ta ce ga abin da dokoki ko ga abin da take so a yi, ko kuma ga abin da ta ga ya fi ya cancanta a yi, ita kuma majalisar Siyanatul.